Ga fili.
Ga mai doki.
Ga mai doki. Yau muna kashi na 40 Da tara.
da tara. Ƙwarai ku.
Kar ku manta asalin wannan shiri. Muka ce Alƙur'ani shi kaɗai ne littafin da babu kuskure, babu gyara, saboda Allah ce la raiba fihi, ba kokonto ciki.
Ƙwarai ku.
Kuka ce a'a, su masu Bukhari da Muslim ai tunda aka ce sahihi, saboda haka duk abin da ke ciki gaskiya ne. Kenan yanzu la raiba fihi, littafin da ba kokonto, ya zama banda Qur'ani ma akwai sauran wasu littattafan wanda su ma ba kokonto. Wato suna ja da littafin Allah wajen kasancewa ba kokonto. Yanda Allah bai kuskure, su ma kenan ba kuskure cikin su. Muka ce a'a, tun da haka ne muku sai mun zaƙulo muku cikin hadisan da kuka ce kun yarda da su don ku gane ba a haɗawa da Allah. Ba annabi ya rubuta littattafan nan ba, bai kuma san an rubuta ba, bai sa masu hannu ba, sai da sahabbai suka ƙare, tabi'ai suka ƙare kaf, daga baya aka fara ƙirƙirar su. Sai muka ce to bari mu hiddo muku guda 100, kowanne sai mun gwada muku ayar da ya ƙaryata, tunda kun ce yana fassara aya ne. Hadisin da za mu jawo yau, Alaramma, abinda suka ce wai manzon Allah da ya zo rasuwa, an ce ya rasu babu abin da ya bari sai abu biyu: daga alfadarin shi wani fari guda ɗaya, sai takobin shi guda ɗaya.
Na'am.
Iyaka abin da ya bari kenan sanda ya zo rasuwa, bai bar komi ba. To ina arzikin da Allah ya ce ya mashi ɗin nan?
Ƙwarai ku.
Kawo mana Bukhari mu magare shi, a ɗaga shi. Albashir kwamfuta ce a ɗaga shi. Na farko, ka san mutane sun zaɓi Bukhari na akan manzon Allah. Yanzu da a ce Bukhari ƙarya ya ma annabi, to gare kowace kazama ta ce ya ɗora manzon Allah.
Gaskiya ne.
Eh?
Gaskiya ne.
Mu kuma duk wanda kaga mun girmama duniya, darajar manzon Allah ne. Da kai wani abu da ya taba manzon Allah, to muna mance ma kamannunka ko sunanka ko daga inda ka hito. Sanda zamu mangare ka mu ba mu sani ba.
Gaskiya ne.
Ina fata an gane. Gashi nan, alaramma.
Na'am.
A cikin Sahihul Bukhari, almujalladu thani, hadisi na 2739, yace an Amr bin al-Haris kenan, qal, yace ma taraka Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam inda mautihi, manzon Allah bai bar komai ba lokacin rasuwarsa, dirhaman, ko dinari ɗaya bai bani ba. Shine ma taraka Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam inda mautihi dirhaman wala dinaran, bai bar ko dirhami ɗaya ba, bai bar dinari ɗaya ba, wala abdan wala amatan, bai bar bawa ba, bai bar baiwa ba. Yace kai, wala shay'an, bai bar komai ba, illa bagalatahul bayda wa silahahu, sai dai wani alfadarin shi fari da kuma takobin shi. An ce da akwai wata gona ma kafin rasin ya ba da ta, wa ardan ja'alha sadaka. Aka ce iya abu biyun nan, daga takobi shi ma guda ɗaya, ba a ce asliha ba, takobi ɗaya shikenan, sai mi, sai kuma alfadari wani fari guda ɗaya. Wai iyaka abin da ya bari kenan. Shine ne nake so in tambaya, shin wai ina arzikin da Allah ya ce yayi mashi, wa wajadaka a'ilan?
ووجدك عائلا فأغني.
Wa wajadaka a'ilan fa agana. Allah ya ce ya kana talaka ya wadata ka.
Ƙwarai.
To kaga dole akwai wadatar da ya rayu da ita kuma har ya rasu da ita, tunda Allah ne ya ce ya wadata shi.
Gaskiya ne.
Tunda daga baya bai dawo ya ce amma fa mun an shi arzikin ba daga baya. To kuma ina gidajen nan da ake shiga ana cin abinci?
Ƙwarai ku.
Wanda Qur'ani ya bamu labarin su, tsaya ka ji, alaramma.
Na'am.
Bari ka ji su faɗa ma da kansu tukun daga cikin maganganu. Bismillah.
Da ya bar duniya fa, sai da ya tafi da bashin kwanon abinci kwano 30, mudu 30, kwano 30 ya karɓa, bai biya ba. An ba da jingina, aka ba da jingina me.
To tambaya shine, shin yanzu wannan abu idan har sunna ne haka abun ne yake, wannan talauci kullum da kuke gaya mana, to ku kuma me dalilin muke gani kuna mallakar gidaje da motoci da manya-manyan tumbuna, jam'i na tumbi, ko ba haka bane?
Ƙwarai. Ƙwarai kuwa.
In dai wannan abu shine sunna, to kai kuma ya aka yi muka ga ka bar gida, ka bar mota, haɗa akawun gare ka, ka aje kuɗi, ka rasu an zo ana raba gadon ka? Shi kuma yanzu mazalla gashi kun ce abu biyu nan, daga takobi kwara ɗaya sai mi, sai alfadari guda ɗaya fari, shi kaɗai ne ya bari. Manzon Allah ba da Allah yake bamu labarin shi, ya gaya mana gidaje ma gare shi, ba gida ɗaya ba ba.
Ƙwarai kuwa.
Ya ayyuhal ladzina amanu.
يا أيها الذين آمنوا لا تدخلوا بيوت النبي إلا أن يؤذن لكم إلى طعام غير ناظرين إنيه.
Kaji, ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku bayi waɗanda suka yi imani, yace la tadkhulu buyutan nabi, kar ku shiga gidajen annabi. Kaji, ba fa gida ɗaya ba. Illa an yi uzana lakum, sai in an yi maku izini, ila ta'amin, zuwa ga abinci, ghairu nazirina inahu, ba tare da kun je kuna jiran da huwa shi ba. Walakin idza du'itum, in an Walakin idza du'itum, in an kira ku, Fadkhulu, ku shiga.
Fadkhulu.
Fa iza da'imtum, in kun ci kuma, fantashiru, kowa ya tashi ta harkar shi.
Gaskiya.
Wala musta'nisina li hadis, kan ku shantake ku ce za ku yi surutu a wurin. To tambaye shine, yanzu duk arzikin da Allah ya mashi, ka tuna ho shugaba ne ho, jagora ne na duk daular Larabawa fa.
Ƙwarai ku.
A ce shi a duniya bai da komi daga takobi
To.
Sai alfadari guda ɗaya wai da ya zo da suwa he da ma aka faɗi dirhami ɗaya. Ku saurari iyan da hadisin ne ya ce fa, cewa aka yi ma taraka Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam inda mautihi dirhaman wala dinaran. Manzon Allah sai da ya su bai ba ko dirhami ɗaya ba, bai ba ko dinari ɗaya ba, wala abdan wala amatan, bai ba ko bawa ɗaya ba, bai ba baiwa ba. Sai ka ce kai wala shay'an, bai ba komi ba, illa baglatahul bayda wa silahahu, sai dai wani alfadarin safari guda ɗaya da kuma takobin shi. Sai aka ce wa ardan ja'alha sadaka, akwai wata gona ita kuma wannan dama ya riga ba da sadaka. Iya abun nan dai guda biyu su kadai aka ce ya bari. Ya kamata mu dawo taitayin mu. Shin wai yanzu me matsalar ka dan manzon Allah yana da arziki? Me zaka cutu da shi kai dalilin an ce manzon Allah mai kuɗi ne, Qur'ani ya faɗa? Me ya hana ka yadda da Bukhari gare ya ce matalauci ne? In manzon Allah na ya arziki, tunda ba cikin dukiyar ka ce aka ɗauka aka bashi ba, me matsalar ka? Me zai dame ka?
Gaskiya ne.
Ko kai baka iya gaskata Allah sai Bukhari? Allah ya faɗi magana baka iya cewa gaskiya ce, saboda ita magana ta yi karo ne. In ka gaskata Bukhari sai ka karyata Qur'ani da Allah ya ce wajadaka ailan fa agana. Allah ya ce ya wadata ka. Allah ne ke faɗi ya ce ya wadata manzon Allah. Shine tambaye shine, shin idan ya zama manzon Allah ya duk duniya ba wanda ya kai shi arziki, kai me zaka ragu da shi? In kuma ka ɗora mashi talaucin nan, me zaka karu da shi? Haka kawai sharri ne wani Bukhari. Kuma tambayar da zan maka shine, kai ka taɓa yi mana ado da gidanku da talauci? Ko kana ma kanka ado da talauci? Ko budurwa ka je neman aure, baka taɓa zuwa kawai da tsiya gidanku ba.
Wannan gaskiya ne.
Ko ƙarya ce, ko cikin biyu dai.
Ƙwarai ku.
In ka san tsiya ce gidanku, sai dai kai shiru baka faɗi. Cikin biyu, ko kai ƙarya ka ce kuna da shi, ko kuma kai shiru gum ba a jin ta bakinka. Amma shine aka zo aka rubuta cikin littafi dan a ci gaba da karantawa kawai, a riƙa cewa manzon mu bai bar komi ba daga takobi, kayan hada. Shikenan sai alfadari ai ta waɗin wannan abun, a ce shugaban mu Annabi Muhammad shine wannan tarihin shi za a riƙa karanta ma duniya. To ba mu yadda ba, ƙarya ce.
Gaskiya ne.
Ƙarya ce, ba annabin ba ne wannan, shiri ne kawai. Bukhari, wannan abun mun ban maka aje. In kana da wani hadisi dai na kirki, wannan kuma daban.
Gaskiya ne.
In kana da abubuwa za mu tace nan gaba, za mu tace shi. Duk wani inda aka yi wata magana kirki za mu ware, za mu yi sabon Bukhari, mu yi sabon Muslim. Yawa, duk wannan wata fitina da ke ciki kuma za mu cire ta. Na farko abu uku za mu cire. Duk wani hadisi da ya san ya taɓa mutuncin manzo Allah ya ma shirya, sai na cire shi. Ce man ɗaya.
Ɗaya.
Sannan sai hadisin da ya karo da aya, wannan dole sai mun cire shi.
Gaskiya ne.
Sai hadisi wanda ya zo da ta'addanci, wannan sai mun cire shi dan a cire mana duk wata kazamta daga cikin musulunci. Saboda haka Bukhari, ka shirya, duk abin da ya zama ya ɗaya daga cikin ukun nan, to dole sai mun cire shi. Wannan shi ne gaskiyar magana. Za a yi sabon Bukhari, duk yadda ya zama ƙarami ba komi, tunda za mu ciccire abubuwa da yawa. Alaramma.
Alhaji.
Mu aje wannan.
Na'am.
Ina da saƙo zuwa ga Kiristocin Najeriya. Wato akwai abin da ke faruwa, masu ƙarya suna zuwa har coci su tadda ku cikin cocin ku, su ɗauko Bible su yi mashi fassarar da suka ga dama, da niyyar suna so su canza ku daga Kiristanci zuwa Musulunci ta hanyar cin mutunci shiga cikin wannan abin. Ya saba ma abubuwa guda uku. Farko, ya saba ma tsarin Musulunci, ce man ɗaya.
Ɗaya.
Ya saba ma tsarin constitution ɗin Najeriya.
Biyu.
Sannan kuma ya buɗe ƙofar fitina. Idan kuka je kuka fassara yadda kuka ga dama, Kiristocin su dage su ce ba haka fassara take ba, ku kuma ku kafe ku ce wallahi haka take. To yanzu nan gaba su kuma in aka samu wasu daga cikinsu suka riƙa ɗauko ƙur'anin mu suna zuwa masallaci, su zo su yi mai fassarar da suka ga dama, su ce wallahi haka ƙur'anin ke nufi. Shin waye fara? Muna da ikon hana su? Muna da ikon hana su? To yanzu ku gaya mani, me zai faru idan Kirista ya ɗauko Ƙur'ani ya shigo masallaci, ya yi mai fassarar da ya ga dama, kuma ya ce wallahi haka ake nufi? Wani irin yaƙi kuke tsammanin zai faru?
Wallahi ba ɗan ƙarami ba ne.
Ya kamata wannan abun ku taka mashi burki. Farko, inda abun ya saba ma musulunci, idan zaka tattauna da wanda ba musulmi ba, Allah ca ya hujjar shi, shi zai karanta abin shi, ba kai zaka karanta mashi ba.
Zamanin Annabi Muhammad da aka tattauna da Yahudu, sai aka ce qul fa'atu bit taurati, ku zo da attaurai mana.
Ƙwarai kuwa.
In kun zo da ita, Fatluha, ku karanta ta, ba wai mu mu karanta ba.
Fatluha.
Akwai wani mai karatu da ya isa ya kai manzo Allah iya karatu? To amma ba shi ya ce zai karanta ba. Ce aka yi qul fa'atu bit taurati, ku zo da attaurar. In kuka zo da attaura, fatluha, ku karanta ta, in kuntum sadiqina, inda gaske kuke. Shine hujjar da kuka ce akwai attaura, ku ɗauko attaurai ku karanta mu gani. Me ya hana ya ce atluha, in karanta ta ni?
Ƙwarai kuwa.
Sai aka ce fatluha, ku karanta. Amma zancen shi kuma Qur'ani sai ya ce qul ta'alau atlu ma harrama rabbukum alaikum.
Ƙwarai kuwa.
Ku zo in karanta muku abin da Allah ya haramta muku. Dan haka shiga cikin coci ka je ka ɗauko masu Bible gaban matansu da 'ya'yansu kana cin mutunci, wannan abun kwata-kwata ba tsarin Qur'ani bane. Kuma saurara ka ji, ko mu da kaga suna kira mu suna cewa wai dole sai mun zo mun zanna mun yi muƙabala da su sannan ko da za mu ci gaba da yin addinin mu, baka taba ganin hore ne irin wannan ba.
Gaskiya ne.
Ni ban ga amfanin muƙabala ba, ba mun yi ta a baya ba?
An yi ta.
Shi wa muƙabala wai zannawa za a yi, kai ka yadda iyayen Annabi na wuta, ni kuma ban yadda ba, kuma ba radda zan yadda, kai ma ba radda zaka yadda.
Ƙwarai ku.
Sannan dole kai nufin ka sai na yadda manzo Allah na fitsari tsaye, sai na yadda manzo Allah na da kwarkwata, shine fa muƙabala. Sai na yadda da duk wata kazanta, manzo Allah yana shiga gidan wata mata, duk sai na yadda fa da wannan abun.
Ƙwarai ku.
To ga mana yadda za a yi muƙabala fahimci juna. Yanzu ba ku ga mun zanna da wani wanda ya ce iyayen manzo Allah na wata ba, muka yi juyin duniya bai yadda ba. To me amfani wannan muƙabalar?
Babu.
To ku yanzu tambayar da zan muku, da kuka shiga coci kuka ce su kawo Bible ɗinsu, ko mu da kaka suna mana wannan muna ƙyale su, muna masu uzuri ne na jahilcinsu. Amma a ka'idar dokar ƙasa, wai ka ce sai ka zannar da ni, na gamsar da kai, ka yadda, sannan in je in yi wannan, ya nuna kai baka san ma constitution ba kwata-kwata. A tsarin doka, a dokar Najeriya, dukkan addinai ba wanda ya yi wani a constitution, da addinin Musulunci da Kiristanci da bautar dodo da wanda zai ɗauko kankana ma ya ce ita zai bautata mawa, a dokan Najeriya ba su da bambanci kwata-kwata, balle wani ya ce zai hidda ka daga wani ya saka wani.
Ƙwarai ku.
In dai a constitution ne, da Musulunci da bori da Kiristanci, a constitution duk ɗaya ne, ba a taɓa cewa wani ya yi wani ba.
Ƙwarai ku.
To me dalilin kada zaka ce kana son sai ka sa na bannawa na yi naka, kuma muna rayuwa ƙarƙashin constitution? Saboda haka idan za ku yi ma Kirista wa'azi, ba sai ka je muhallinsu, ka je cikin matansu da 'ya'yansu kana tozalta musu littafi ba. Zanna ka bi yadda Allah ya ce Annabi ya wa'azi, udu ila sabili rabbika.
ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة.
Ka ji Allah ca ya kai kira zuwa ga hanyar Ubangijinka, amma bil hikimati, da hikima, shine da mutuntawa da karramawa. Ku mutunta juna. Ko mu me yasa kaga muna mangara masu ƙarya sunna da suke mana sharri, suke zuwa suna mana ƙazafi, su yi mana sunan banza? Shi yasa mu jawo ayoyi kuma mu hada da mangara saboda abin da suke mana.
Ƙwarai ku.
Ko baka gane ba? Sun ma iyayenmu sun ce duk mushrikai ne, duk yan wuta ne, sun ware masallaci, shi yasa muke mangara su.
Gaskiya ne.
Saboda haka Kirista, zaman lafiya tsakanin kai da su da mutuntawa. Idan za ka yi masu wa'azi, ba magana ka ɗauki littafin su ka je cikin cocin su kuma ka fassara fassarar ka kuma ka ce dole wai haka ne. Wannan ka saba ma ayar da ta ce qul fa'atu bit taurati fatu.
قل فأتوا بالتوراة فاتلوها إن كنتم صادقين.
Tattaunawan manzo Allah da Yahudawa aka ce fa'atu bit taurati, ku zo da attaura, ba atluha wai ni in karanta ba, a'a, fatluha, ku karanta ta, in kuntum sadiqin. Ba hujjar su bace? To su za su karanta.
Gaskiya ne.
Kai kuma ayar Qur'ani sai ka karanta. Saboda haka sai ai abun cikin mutunta juna, amma ka je ka hirgice cikin masallaci, kuma duk cikin ƙungiyoyin da ka sani ba waɗanda ke zuwa coci su je su yi ma Kirista wannan abun, wallahi sai masu ƙarya sunna.
Haka yake.
Su kaɗai ke yin wannan. Saboda haka ku taka ma wannan abun burki, don ya saba ma musuluncin, ya kuma saba ma dokar tsarin mulki. Ba dalili. Ai wa'azi gamsuwa ne, kai wa'azin ka can, shi Kirista ya saurara, shi ma ya yi nashi. Saboda haka idan ka kawo dalilai da hujjoji, idan Kirista ya gamsu da musulunci sai ya bari, sai ya koma musulunci, shikenan. Ina fata an gane.
Gaskiya ne.
Saboda haka ku taka ma wannan abun burki. Alaramma.
Alhaji.
Mu aje wannan.
Na'am.
Wargi ya ɓaci.
Subhanallah.
Wato yanzu Abuja da suke zuwa maula, da sun isa ofis, sai mai ofis ya fara masa tambaya, yana cewa to ya magana kuma masussuka?
Madalla.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wargi ya ɓaci.
Wargi ya ɓaci.
Sun ce yanzu duk inda aka zanna manyan nan ba abin da suke turo masa sai magana ta su ce to me zaka ce akan wannan? Eh, to shine yanzu tambaya shine, shin in ka isa ofis yanzu aka fara ma tambayoyi kan masussuka, maulan zaka yi ko ko kwatar kanka zaka yi ka tai gida?
Sai dai gida.
Bari mu ji.
Gida.
Allah, wannan mutumin duk wanda ya san ba ɗalibi ne na ilimi ba, to ka daina sauraron mutumin nan. Da yawa muna nan muna fama da su. Yanzu limamin abin da limamin yan majalisu yake gaya mun, Malam Zardi, ya ce har nuna min ya ce wasu manya suna nan a nan Abuja, ko da yaushe cikin turo wai da masu suka yi sakarci kawai su turo mai state, zaka ce akan wannan duk wani sakarci da yi sai su turo me naku na bin shi. Malam, ka gama fahimta addinin musulunci ka da za ka rinka fahimta aqida ka ta sunna ma ka gama fahimta ta, balle haka ce ka fahimta aqida wani, me za ka yi da ita? Ka yadda ka tsaya a aqida in dai ka yadda cewa sunna gaskiya ce, kuma ka ji yadda muke bayani, kai ka san wannan sunna gaskiya ce, to ka zauna iya abin da aka karanta da kai, ka tsaya nan.
Ah, to yanzu me yasa, me ya hana to ya zanna can a ɗariƙa? Ya asali ɗariƙa aka haife shi.
Kwarai ko.
Ba sauraren ku ya ku ya sha'awar ƙarya sunna.
Wannan gaskiya ne.
Kai yanzu babanka na tabbatar da cewa asali ɗan ɗariƙa ne ko?
Kwarai ko.
Ba jin wa'azin ƙarya sunna ya ba, dan mi bai tsaya can wurin ba? Ba za a yi wa'azi ba? To yanzu magana shine, shin yanzu in kuka shiga ofis maula sai aka yi maku tambaya dangane da mu, aka ce to yaya ku, me za ku kare kanku, za ku tsaya yi ko maulan za a yi, wace za a yi ciki?
He gida.
Ina so in ji ko he gida. Saboda haka yanzu Abuja kuma ta ɓaci.
An taɓa ce.
Duk ofishin da ka sake ka je maula yanzu, wallahi tambayoyi za a yi maka kan magana masu suka ce yaya ya fa kawo wani hadisi na kazamta, ka ji fa abin da ya ce, ya maganan nan take, wai akwai ta? Kuma yanzu ba Abuja ba, ku sani ke ba ku yi ba, har cikin gidaddajinku da cikin ɗalibanku, duk wata katobara ma in kuka yi suke turo mana.
Wannan gaskiya ne.
Ƙur'ani ya riga ya baibaye gidajenku, ba ku sani ba.
Ƙwarai.
‘Ya'yanku, almajiranku, ɗalibanku na kusa suke turo mana abubuwan ku, kuma duk in za a je ma wuri kaza suke ce mana yanzu wuri kaza za bari ma dai ba
Kwarai kuwa.
Alaramma.
Alhaji.
Mu tafi wurin masu kiran waya.
To.
Barka da shigowa.
Yawa, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, da wa muke magana, daga ina?
Ana magana da Malam Nusa San Petro, ƙasa Abrikos.
Alayin San Petro, ƙasa Abrikos.
Allah gafarta malam, tafsirin Qur'an, bil Qur'an.
Bil Qur'ani, haka yake, ko shakka babu.
Allah ƙara malam kariya da nasara malam, kuma Allah nuna mana wannan doka cikin koshin lafiya.
Amin, amin, Allah ya amsa, Allah ya amsa.
Wato malam, yadda muke jin daɗin wannan karatu ya wuce duk tunanin mai tunani malam. Duk ran da ba a karatun ji muke duniya ta yi shiru malam.
Gaskiya ne, gaskiya ne, gaskiya ne.
Wallahi in aka ta hutun nan kwana 3 sai mu ga dai kamar sati guda ne malam.
Haka yake, haka yake, mutane da yawa suna faɗar haka.
Wallahi malam, Allah saka da alkhairi malam. Akwai gaisuwa dai da yan uwa da fatan alkhairi malam.
Amin. To ka ce mu ma muna gaida su.
Yawwa, akwai gaisuwar wani ɗan uwa na farko.
Na'am, wane ne?
Yawwa, ya ce Malam Aliyu Zakar daga nan San Petro.
Na'am.
Yawwa, mutum ne ya auri mace, bayan an ɗaura aure an yi komai, tana shirin tahowa, shi kuma sai Allah karɓi rayuwarsa, amma an yi aure an yi komai, ya biya sadaki. Ya ce kaka tana da gado.
Eh, tunda an riga an ɗaura aure tana da shi, domin nan Qur'ani yake gaya mana wa in dallaqtum
وإن طلقتموهن من قبل أن تمسوهن.
Ya isa. Allah ce wa in tsallaqtumuhunna, in kuka sake su, min qabli an tamassuhunna, kafin ku shafe su, kenan auren yana nan duk da ba a sadu ba, don da za a samu matsala to sai an dawo an yi saki kenan. Ina fata an gane. Kenan shi auren akwai shi, duk abubuwan da mai aure take da shi tana da wannan haƙƙin. Na'am.
Gaskiya ne. Allah saka da kai. To malam, akwai kuma muna nazarin wannan karatu inda aka ce in mutum ya saki mace sai ta yi idda sannan auren ta ya kare. To shine na ce, shine wasu suka ce kafin ta kai iddan nan, idan aka kai daga komawa, wasu suka ce sai an ba da sadaki, wasu kuma suka ce ba sai an ba da sadaki ba.
Eh, zaman lafiya shine ya zama an natsu, shine ba da sadaki, shine babban natsuwa a ciki, domin abinda aya take cewa, kalmar raja'a ta yi magana an ya taraja'a in zanna an yi kima hududallahi. Wato shi aure daga ka saki ɗin nan, to wannan sakin ya raba ka da aurenka. Domin abin da ake gudu shine sai ya zamto da ka sake ta, an zo ba a ba da sadaki ba, sai aka ce aje a koma, tunda ba wata ayar da ta ce to kar a ba da, sai aka je lahira aka tadda cewa wannan auren babu shi duk zaman da kuka yi. To gare ya zama dublin ne kai ma na sadaki, ya zama wancan sadakin da sauran shi wani ne ka ƙara badawa, da aje ya zama babu sadakin. Amma shi Qur'ani ya riga ya gaya maka zamanka da matarka shine lokacin aure na kulle, kana sakinta kuma to sai an dawo an maida, saboda Wannan auren da Allah ce wa in tsallaqtumuhunna, in kuka sake su, kaga at-talaqu saki ne, ka sake ta kun rabu. Wannan zaman idda gudun ka a ɗauki ɗa ne a kai gidan wani, shi yasa aka ce a zanna ai idda salasata qur'in, jini uku. Ina fata an gane.
Kwarai ko, mun gane.
Babban abin da ake gudu shine ga ayan nan, wal mutallaqatu.
والمطلقات يتربصن بأنفسهن ثلاثة قروء.
Sai ayar gaba.
ولا يحل لهن أن يكتمن ما خلق الله في أرحامهن إن كن يؤمن بالله واليوم الآخر.
Ya isa, kaji iya abin da ake gudu kawai, kar a ɗauki ɗan wani a kai shi gidan wani. Sai Allah ya shar'anta ya ce to sai an yi tsarki uku tukunna.
Gaskiya ne.
Salasata quru.
Gaskiya ne.
Sai an yi tsarki uku, kamar da wasu suka fassara cewa jini uku ko tsarki uku, amma ya fi rinjaye kan cewa tsarki uku. Eh, ka san abin da yasa ya fi zama tsarki uku? Wato ƙuru yana ɗaukar jini, yana kuma ɗaukar tsarki. To amma a nan a ƙa'idar ƙirga, in za a ƙirga abu a matsayin namiji ne, to shi ba a sanya mashi wannan ta. Kamar yanzu misali, in za a ce aya, salasu ayat, ba za a ce salasata ba. Kaga aya ai mace ce ko? To amma sai ya zama ba a sa ta ba.
Kwarai ko.
Ina fata an gane.
Haka yake.
Kenan duk abin da ya zama ƙirga shi za a yi, in shi wannan abun mace ne, to ba a sanya mashi wannan taɗin.
Taɗin salasata.
Gaskiya ne.
Ina fata an gane. Yanzu kaga wata ai namiji ne, to sai aka ce salasata ashhurin, sai aka ce salasata.
Gaskiya ne.
Kwarai kuwa.
Ina fata an gane.
Haka yake.
To shi can alhaidu, wato shi wancan jini mace ne, a tsuhur kuma namiji ne, to sai aka ce salasata
Gaskiya ne.
Ƙuru'in.
ƙuru'in. Kenan tsarki ne ko jini?
Tsarki ne.
Tsarki ne. Ina fata an gane. Yawa, to amma abun a lungu yake dai.
Haka yake.
Eh, abun a lungu yake sai an dage.
Haka ne.
Ya.
Gaskiya ne, malam.
Malam Yunusa San Malam Yunusa San Petro, kai zaka cinye wurin duka kenan.
Yawa, mai tambaya.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam, da wa muke magana, daga ina?
Ina magana da Idris Ibrahim Dozare daga Potiskum, jihar Yobe, Najeriya.
To ya Potiskum?
Ah, alhamdulillah, arama ya kasuwa? Ka san malamin mu ne kaɗai za a ce ya kasuwa ya amsa bai ɓata rai ba.
Haka yake, haka yake, ko shakka babu.
Eh, shaki ya wasu suka ne Allah da Annabi da Alkur'ani.
Wannan gaskiyar labari kenan.
Eh, saba ki a bar maka wala.
Dole haka yake. To ai ka san
Eh, jaba kora kububuwa bakar aniya.
Kowa zaburo a bashi ya kawo, in ya ji mangara zai koma.
Haka yake.
Duk wanda ya ji mangara zai koma.
Eh, ina da tambaya akar makan lau.
Faddal.
Eh, kafin nan kuma Allah raba mu da mummunan ƙarshe.
Amin, amin, amin.
Tambaya na shine ni akar makan lau, sarkin mayu yana raye kuwa?
To gaskiya mu dai tun da muka mangare shi ba mu ƙara jin labarin yadda Allah ya da shi ba. Ko ba wanda ya bada fatawa ya ce in kuna tafiya in ana tafiya wai aka jin yunwa aka rasa yadda za a yi, to a duba mara gemu a yanka a gasa a ci.
Shine shi.
Ko ba shi ba?
Eh, shine
Tun da na mangare shi ban san da Allah ya da shi ba.
Ya, ai malaman nan ba su da hankali, su jira shiga layin Qur'ani ba.
Eh, daga dai na mangare shi gaskiya ko gicce shi ni ban ƙara gani a social media ba.
Ai suna da dama wanda suka ɓace fat a duniyan ma, Allah ya cire musu albarka a cikin da'awansu.
Kaga ai faskare shi ma ba a ƙara ganin shi ba.
Ai duk ba za a gansu ba, su tuba wa Allah kawai, sun taba Allah.
Su kankamo duk an daina ganin su.
Eh, duk ba za a sake ganin su ba. Jirgin kasa ta markaɗe su ta wuce.
Qur'ani ya bi ta kansu.
Eh, ina ba da
To masha Allah. Allah, barka da shigowa. Barka da zuwa. Angwam? Shiru ne. Network ɗin shi yana rawa. To Allah bismillah.
To, malami na farko ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, peace ambassador.
Na'am. Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Ya ce sunana Yusuf Shitu.
Na'am.
Mutumin Katsina ne, Mashi Local Gamma.
Na'am.
Ya ce, Peace Ambassador, ina maka fatan alkhairi.
Muna ansawa.
Da kai da duk ahalinka da kuma jama'arka baki ɗaya, da fatan kana cikin ƙoshin lafiya.
Na'am.
Wannan saƙon gaisuwa ne ya turo.
Saƙon gaisuwa ne ya ko? To muna ansa gaisuwarsa kuma muna masa fatan alkhairi.
Amin.
Muna masa fatan alkhairi. Alan, barka da shigowa. Network ɗin shi yayi rawa. To mu je alarma.
To malami na gaba.
Na'am.
Ya ce, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam.
Ya ce sunana Ibrahim Shitu.
Na'am.
Akwai, muna da Ibrahim Shitu a Funtuwa.
Muna da shi a Funtuwa ƙwarai da gaske.
Amma shi wannan kuma mutumin Ƙauren Namoda ne.
Na'am.
Ya ce, Peace Ambassador, ina maka fatan alkhairi.
Na'am.
Yawwa, al'ummarmu da dama.
Na'am.
Muna zanne kuma muna sauraron wannan karatu ko da wani lokaci.
Na'am.
Ya ce suna kunna irin abin nan mai haska bango.
Na gane, projector.
Yawa, projector.
Na'am.
Suna taruwa al'umma da dama ana sauraron wannan karatu.
Gaskiya ne.
Ya ce daga cikin 'yan majalisar su akwai Abubakar Ibrahim.
Na'am.
Akwai Bishir, shi ma Shitu dan uwan shi ne.
Na'am.
Akwai Ismail Suleiman.
Na'am.
Akwai Hamza Tasu'u.
Na'am.
Akwai Bara'u Tela.
Na'am.
Ya ce duka muna miƙo ma saƙon gaisuwarmu da sauran al'umma baki ɗaya.
Na'am.
Allah ya ƙara jaddada imani.
Amin. Wannan abin nan majalisa ce a can Ƙauren Namoda kenan.
Majalisa ce a Ƙauren Namoda.
To alhamdulillah, na farko muna gaida mutanen Ƙauren Namoda. Daga nan har abin nan Shinkafi.
Ƙwarai kuwa.
Har Gangarawa, Gusau. Da sauran 'yan uwa gabaki ɗaya muna muku fatan alkhairi.
Gaskiya ne.
Akwai ai mutanen Ƙaura ɗin sun kawo mana ziyara kwanaki.
Tabbas sun zo nan.
Sun zo mun sun yi ziyara.
Da malam mai turare.
Da malam mai turare ƙwarai da gaske. To muna godiya sosai. Allah ya ƙara nasara.
Amin.
Gaisuwar ku ta shigo kuma muna godiya.
Amin.
To bismillah.
Malami na gaba.
Na'am.
Ya ce, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, Peace Ambassador.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Ya ce barka da jihadi.
Na'am.
Ina maka fatan alkhairi.
Na'am.
Sunana Ismail Kambarawa.
Na'am.
Da fa ina jin ba ta Katsina ba ce.
To wata Kambarawa ce.
Wata Kambarawa ce kuma a jihar Kebbi ne wannan.
Na'am. Na'am.
Ya ce malam, ina maka fatan alkhairi da fatan kana cikin ƙoshin lafiya.
To alhamdulillah, muna ansawa. Muna gaida mutanen jihar Kebbi. Bai faɗi ƙaramar hukuma ba ko?
Bai faɗi ƙaramar hukuma ba.
To yayi, duk wanda zai rubuto gari sai ya riƙa haɗuwa da ƙaramar hukumar su.
Ƙwarai kuwa. A san cikakkiyar inkiya.
Yawwa, da kuma jiha, wane wane, sai ka faɗi local government, ka faɗi state.
Gaskiya ne.
To in kai haka za mu fahimta sosai. To muna godiya. To bismillah.
Malami na gaba.
Na'am.
Ya ce, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, Peace Ambassador.
Na'am.
Ya ce sunana Bashiru A.
Na'am.
Mai nama.
Na'am.
A Mahuta.
Na'am.
Mahuta Ɗandume.
Can hanya Funtuwa.
Ƙwarai kuwa.
Ƙwarai kuwa.
Ya ce malam, ina maka fatan alkhairi.
Gaskiya ne.
Allah ya saka maka da alkhairi.
To amin.
Ka fito da mu a cikin duhu.
Gaskiya ne.
Matuƙar mutum bai san Alƙur'ani ba, to baya da jahilcin da ya wuce wannan a duniya.
Gaskiya ne.
A lahira ma kuma zai tashi taɓaɓɓe.
Gaskiya Amin, amin.
To Allah ya kare mu.
Ai akwai karatun da muka yi 2003 gindin transformer.
Ƙwarai kuwa, tabbas.
A Mahuta.
A Mahuta.
Ƙwarai da gaske.
Ƙwarai kuwa.
Shekarun suna da yawa.
An daɗe gaskiya.
2003.
Karatun kuma ya yi tasiri.
Ya yi tasiri shekara kusan sha
13.
23.
23.
23, 2003.
Ƙwarai kuwa.
Shekara 23. Ƙwarai da gaske. To.
Malami na gaba.
Na'am.
Ya ce, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, Peace Ambassador.
Wa alaikum salam.
Da fatan malam yana lafiya.
Na'am.
Ya ce gaskiya malam, muna farin cikin wannan karatu da ake na tafsirin Qur'an bil Qur'an.
Na'am.
Ya ce Allah ya saka wa malam da alkhairi.
Na'am.
Saƙon ya fito ne daga Sani, yawwa, ɗan uwan yaron Malam Sani kuma.
To alhamdulillah.
Mai turare Amina.
Amina ko? To mu ma nan kaga ai muna da Sanin Sani.
Ƙwarai kuwa.
Na man Sani Rinka.
Akwai shi a Rinka.
Ko?
Ƙwarai kuwa.
To alhamdulillah, muna godiya. Allah ya ƙara ɗaukaka, ya ƙara kariya.
Amin, amin.
Saƙonku ya iso masu gaisuwa. Kuma duk abin da kuka roƙa mana na alkhairi, muna fata Allah ya sa mu yi tarayya a ciki.
Amin, amin.
Wannan tafsirul Qur'ani bil Qur'ani yanda aka ɗauko shi, Allah ya nuna mana minal jinnati wan nas.
Amin.
Farko muna addu'a ga wannan ƙasa tamu Najeriya. Allah ya ƙaro mana kwanciyar hankali da zaman lafiya. Wannan zaɓe da muke tunkara, Allah sa a yi lafiya a gama lafiya.
Amin.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.